بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin karatun littafin Muwatta'ul Imami Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Muna cikin littafin Aqdiya, za mu tashi babi na 18, ko muna cikin babi na 18, babul qada'i fi man irtadda anil Islam, watan hukuncin da shari'a ta tanadar wa mutumin da ya ridda daga musulunci. Mun yi bayani gwargwado a baya akan abin da ake nufi da ridda da hukuncin ridda da abin da shari'a ta tanadarwa mutumin da ya ridda. Man ghayyara dinahu fadribu unuqahu, da me yasa shari'a ta yi umarni da kisa ga mutumin da ya canza addini, ko menene addini a cikin wannan hadisin, wato menene fahimtar malamai akan abin da ake nufi da addini, menene abin da zai hassasa. Misali, Abu Hanifa a wajensa wannan man ɗin muhassas ne, muhassas da jinsi, wato man namiji banda man mace, saboda ya lura da cewa mutumin da ba a kashe shi ba ibtida'an ba za a kashe shi ba a istimraran. Wato mutumin da ita mace a wajen yaƙi ma tana kafira ba za a yaƙe ta ba, za a kashe ta ba in ba ta ɗauki makami ta yaƙi musulmai ba. To ba zai yi saboda ta canza addini a kashe ta. Mun faɗi me yasa shari'a ya tsaurara wannan matakin. Mataki ne na wato ha'inci a zamanin yaƙi, domin a lokacin da ake zaune cikin yanayi na yaƙi tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, canza addini yana nufin ha'incin daular musulunci, wanda har yanzu ƙasashe irin wannan hukuncin suke ɗauka, sai dai suna ɗaukar shi su akan wato ha'intan gwamnatocinsu ko ha'intan ƙasashe, ba tare da lura da ƙasar musulunci ita ma a kan wannan ma'aunin, wato wannan hikimar ya sa aka shar'anta wannan shari'ar ba. Malamai kamar yadda muka ce sun faɗi addini, malaman Malikiya da sauran malamai, addini a nan yana nufin addinul haq, wato ba kowane addini ba, tunda mutumin da ya canza daga nasaranci zuwa yahudanci ba za a kashe shi ba. A dalilin su kuwa shine mutumin da ya canza daga nasaranci misali zuwa musulunci, dan da an ɗauke shi ala umumihi kamar da yadda muka faɗi da yadda malaman Shafi'iya suke kallo, to da wanda ya canza daga wani addini zuwa musulunci shi ma gayyara dinahu. Saboda haka tunda ya zama ba haka ba, to dole ya zama akwai abin da zai takhsisin wannan umumin. Wa ma'ana qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wannan bayanin Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, akan ma'anan wannan hadisin. Fima nura wallahu alam, man ghayyara dinahu fadribu unqahu, annahu man kharaja min al-islam ila ghayrihi مثل الزنادقة وأشباههم، فإن أولئك إذا ظهر عليهم قتلوا ولم يستتابوا، لأنه لا تعرف توبتهم، وأنهم كانوا يسرون الكفر ويعلنون الإسلام، فلا أرى أن يستتاب هؤلاء ولا يقبل منهم قولهم. وأما من خرج من الإسلام إلى غيره وأظهر ذلك فإنه يستتاب، فإن تاب وإلا قتل. To bari mu tsaya ko kuma وذلك لو أن قوما كانوا على ذلك رأيت أن يدعوا إلى الإسلام ويستتابوا، فإن تابوا قبل منهم، وإن لم يتوبوا قتلوا. ولم يعني بذلك فيما نرى والله أعلم من خرج من اليهودية إلى النصرانية، ولا من النصرانية إلى اليهودية، ولا من يغير دينه من أهل الأديان كلها إلا الإسلام. فمن خرج من الإسلام إلى غيره وأظهر ذلك فذلك الذي أني به والله أعلم. Ya ce wa ma'ana ƙaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, watan yana faɗin abin da hadisin yake nufi, watan mukhassisat ɗin wannan umum ɗin, kamar yadda al-Imam Malik da dama daga cikin malamai suka fassara. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani, watan abin ga yadda muke gani muka fahimta, amma Allah shine mafi sani. Mutumin da ya canza addininsa a yanke ɗinsa.
Annahu man kharaja min al-islam ila ghairihi, yace ana nufin wanda suka fita daga musulunci zuwa waninsa, mislu zanadiqati wa ashbahihim, kwatankwacin zindiƙai da makamantansu. Idan aka ce zindiki, kamar yadda muka faɗi, shine mutumin da yake bayyana musulunci, yake cewa shi musulmi ne, yake aiki irin na musulmi, amma wani abu ya bayyana daga wajensa wanda ya tabbatar da fitan shi daga musulunci. Komin yaya da'awar musulunci, mafi kyan misali a zamaninmu su ne irin mutanen da ake cewa 'yan haƙiƙa. Ɗan haƙiƙa wato mutumin da ya ce addinin musulunci ya raba ta, cewa akwai abin da shari'a, mutumin da shari'a ba za ta yi hukunci a kansa ba. Misali, giya za ta halatta masa, zina zai halatta masa, zai faɗa cikin hurumin Allah, cikin shari'an Allah yanda yake so, da sunan wani dalili ya ba shi daman haka. To duk mutumin da ya yi wannan zindiki ne. Ina fatan mun fahimta. Addinin musulunci mutum zai iya ya sha giya a matsayin saɓan Allah, sunan shi asi, sunan shi fasiki. Amma in ya ce giya da ruwa daidai ne, yin sallah da rashin yin sallah daidai ne, to wannan sunan shi zindiki. Ina fatan mun fahimta. Ya fita daga musulunci asasan. Ina son mu gane wani abu. Wannan ba yana nufin addinin musulunci bai ginu akan shatr guda biyu ba. Akwai shatrin da ake ce ma malamai a istilahi, kamar yadda da abubuwa istilahi ne. Alhaji istilahi ne, ba dan babu alhaji zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. To a cikin istilahi malamai sun kalli addinin musulunci, sun gane cewa yana da fuska biyu. Watan kamar yadda kuɗi ake cewa yana da fuska biyu, ba wai fuska biyu irin na munafunci ba, wato yana abubuwa biyu ne suke haɗuwa su cika musulunci. Wannan abubuwan sun yi istilahin kiran ɗayansu haƙiƙa da istilahin kiran ɗayansu shari'a. Ina fatan mun fahimta. Sukan kira ɗaya daga ciki haƙiƙa, su kira ɗaya daga cikin shari'a. Abin da yake alaƙa da ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala da isa da buwayan Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda kamar yadda yake a cikin imani din da aka ce wal imani bil qadari khairihi wa sharrihi. Kaga in zaka shiga ciki zaka kai inda to kaddara abin da mutum ya, kamar yadda Sayyidina Ali ko ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ce masa su tashi su sallah, ya ce to ai rayukan mu suna baina asabi'il rahman ne, in ya so sai ya raya su su tashi su sallah, in ya so sai ya kwantar da su ya sa su bacci. To wannan kaga ya kalla abin a wannan maya'in a nan wajen. Ina fatan mun fahimta. Ko kaman na kissan mutumin da muke yawan bada misalin shi, na wanda ya zo bakin ruwa ko yana neman wanda ya rimirance, daga baya aka ce ya kawo shaida, ya ce Allah, aka ce ya kawo kafili, ya ce Allah. To duka dai irin waɗannan kallon abu ta wannan mahaya'in kenan na ƙudratullahi subhanahu wata'ala. Akwai kuma kallon abu ta mahaya'in hikmatullahi subhanahu wata'ala. Amma ba zai yuyu wannan abin, wato kallon abu ta ƙudura, ya kai zuwa ga ta'atilin shari'a ba. Duk mutumin da ya attala shari'a, kowane ne shi, ina fatan mun fahimta, hukuncin addini akan shi ne shi zindiki ne. Ina fatan mun fahimta. Zindiƙanci kuma kafirci ne, fita musulunci ne, domin halatta abin da Allah ya haramta, keta hurumin Allah, canza abin da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta. Akwai bambanci tsakanin bawa a babin gajiyawa, kamar yadda ce a babin saɓo, haka babin gajiyawa, wannan duk suna da hukunci daban. Babin gajiyawa, ya kasa yin sallah, wannan hukuncinsa daban, amma ya yadda da wajabcin sallah a kan shi, ba abin da ya sauke mashi wannan wajabcin. Sannan kuma wannan bai shafi mutumin da yake cikin halin da Allah subhanahu wataala ya ɗauke mashi alƙalami ba. Shari'a ta ce rufi'atil aqlamu an thalathin, wanda yake wannan lafazin yana da rauni, amma dai ma'anan hadisin ingantacce ne. Anna'imu hatta yastayqiz, wal majnun hatta yaqil, was sabiyu hatta yahtalim. Ko waɗannan uku. To idan ya zama mutum yana cikin halin rashin hankali, wal majnun hatta yaqil, ko anna'im hatta yafiq, Idan ya zama yana cikin ɗaya daga cikin waɗannan, to wannan shari'a ta ɗauke masa alƙalami ne a wannan halin da yake ciki. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka wannan muhimmi ne ƙwarai da gaske, saboda musamman zamanin da muke ciki yanzu. Mutane suna nan suna bulla, musamman a ƙauyuka da sauransu, sun mai da addinin kamar wasu addinai guda biyu. Addinin Allah addini ɗaya ne. Addini ɗaya ne, shine addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi. Ba wanda zai iya canza wani abu daga cikin wannan addinin, ba wanda zai zo da wani abu. Duk abin da ka gani ijtihadat ne na malamai a cikin wannan shari'a. Ba wanda zai zo ya canza maka sallan azahar daga raka'a huɗu a lokacinta, balle a sami wanda zai zo ya ɗauke maka sallan gaba ɗaya, babu shi. Ina fatan mun fahimta. Ba wanda zai canza azumin Ramadana daga Ramadana, balle ya ɗauke maka azumin gaba ɗaya. Sai dai uzuri daga cikin waɗannan uzurora da shari'a ta khaffafa, ta ɗauke wa mutane haraj a cikinsu. Don haka duk mutumin da ya ce maka addinin Musulunci, wato shi addinin shi a haƙiƙa yake yi ba a shari'a ba, to ba musulmi ba ne. Ba magana ce ake yi ta wai ba musulmi ba ne, asasan zindiki ne. Ina fatan an fahimci wannan. Zindiki ne, ba musulmi ba ne, saboda haka laisal kalamu ma'ahu aslan a cikin da'irar musulunci. Allah ya ƙara ganar da mu. Wannan kuma ba matsala ce ta zaka ce akwai saɓani, shi yasa aka samar da zindiki ɗin, shi yuzhirul islama. Saboda haka koya ya la ilaha illallah, koya ya sauran abubuwa, shi zindiki ne. Ba matsala ce ta cewa shi murtaddi na kafiri irin wannan, domin kala biyu ne. To amma malamai har yanzu da yawa sun tafi akan cewa har shi ɗin, domin wasu sun tafi akan cewa da yawa daga malaman Malikiya ma, kamar ma ina ganin yana nan anan. Yawa, fala ura fala in ba, cewa kawai in aka sami irin waɗannan kashe su za a yi. Amma malamai da yawa sun tafi akan cewa a'a, za a bayyana musu shubuhansu. Watan an ce kashe su ba ana nufin kai ka ɗauki makami ka kashe shi ba, wannan a shari'a. Duk abin da aka ce kaza ne, alƙali yake. Duk abin da aka ce kaza ne, to ni da kai ba mu da haƙƙin yi. Shi yasa za mu gani a babin alqada fi man wajada ma'amra'atihi rajulan, za mu gani a gaba. A hukuncin da shari'a ta tanadar masa kenan. Amma malamai sun tafi akan cewa za a tubar da shi, wato za a arraba mashi musulunci, za a gaya masa shari'an Allah subhanahu wata'ala, za a wato kawar masa da wannan shubuhan nasa har ya fahimta. Idan bai fahimta ba, to a wannan lokacin za a kashe shi. Mislu zanadiqati wa ashbahihim. Saboda haka waɗannan su ne zindiƙai, su ne zanadiqa wa ashbahihim da makamantansu. Zanadiqa qaulan wahidan, watan ƙauli guda ɗaya. Duk mutumin da ya yi wannan abin da na faɗa, to zindiki ne, ba musulmi ba ne, ko da ya bayyana musulunci, ko da ya aikata aikin musulmi. Illa ni da kai ba za mu ce mashi ba musulmi ba ne, haƙƙin alƙali ne. Wannan zai tabbatar da wannan hukuncin. Watan wannan muna magana akan hukunci ne, ba muna magana akan hukunci akan afrad ba ne. In ka sami mutum a haka ka ce malam ya ce wane ɗin nan ba musulmi ba ne, a'a, wannan kuma haƙƙin wajibinka sai ka kai shi wajen alƙali ko wajen mufti, sai ya hukunci akan wannan individual ɗin. Amma dai shari'a wannan shine abin da ta tanadar, shine abin da ta faɗa akan irin waɗannan wa ashbahihim da makamantansu. Fa inna ula'ika idza zuhira alaihim qutilu, yace irin waɗannan idan aka sami iko a kansu, to kashe su za a yi, wato su zanadika kenan. Walam yustatabu, ba za a nemi su tuba ba. Abin da yasa za su munafukai ne, za su iya ce maka sun tuba din idan suka ga an fi ƙarfin su, an yi galaba a kansu, za su iya bayyana tuba din, su bayyana ana tare. Ko in sun shiga cikin mutane shikenan sai su ce ai bari su yi irin yadda mutane ke rayuwa, bari su bayyana masu irin abin da suke yi. In sun koma gefe Sa ci gaba da irin nasu addinin. To irin waɗannan kaga ya za ka yi ka san tubansu? Ba za a san tubansu ba. Shi yasa aka ce a kashe su. Walam yustatabu, ba za a nemi tubansu ba. Addinin nan guda ɗaya ne, yan uwa. Ina yawan maimaita wannan, addini nan guda ɗaya ne, shine addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Babu wani sashin addini daban ko wani abu daban wanda ya saba da wannan asalin addini. Kuma addinin nan yana da usul, wanda waɗannan usul ɗin ba abubuwa ne masu canzawa ba, bayyanannun abubuwa ne. Ga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana buniyal islamu ala khamsin. Ko? Don haka kar mu zama masu ruɗewa akan abubuwa bayyanannu. Kuma kada girman mutum, kowane ne, kowane ne, girmansa ya sa ka bar abin da ka sani ma'luman min addini bid darura. Amma za ka iya ma mutum uzuri, wannan shine kullum abin da muke faɗi. Za ka iya ganin mutum mutashabbithan bil ma'siya, kai masa uzuri. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ce yayi zina, ya ce masa ko dai ka shafa ne, kaga uzuri kenan. Kayi kaza, wani ya zo ya ce in na ga mutum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dama ka ɗaga masu gwadanka, ka lulluɓe su, sun gama sun sa kayansu sun tashi, kaga uzuri kenan. Wani ya zo yana shan giya ana dukansa, wani ya la'ance shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ban san komai a kansa ba sai yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga uzuri kenan. So ana son kai ma mutum uzuri, ka nema wa mutumin da musuluncin sa ya bayyana maka uzuri, wannan abu da shari'a take so ne. Amma kada ka barrara wannan aikin, kada ka ce addini ya yadda da wannan, ko wannan abin na da waje a cikin addini. Ina fatan mun fahimta. Ina amfani da kalman addini saboda addini guda ɗaya ne. Zai a ce Islam, wani ya ce Islam bi ma'anahu al-khas, haka ne, al-Islam yana da ma'ana al-khas, al-iman yana da ma'ana al-khas. Shi yasa zaka ji Allah yana ya ayyuhal ladina amanu aminu, ko shi yasa zaka ji ana cewa akhbirni anil islami, akhbirni anil imani, akhbirni anil ihsani. Amma aka ce addin, addin, to shine wannan ma'anan musuluncin na gaba ɗaya wanda Allah ya ce inna dina inda Allahil islam. Shine wannan ma'anan wanda ya haɗa al-islamu da al-imanu da al-ihsan ɗin, shine addini. To wannan addinin shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. A cikin shi babu ta yanda sallah za ta tashi a matsayinta na wajibi sai a hali na rufi'atil aqlamu ɗin nan, irin wannan da aka faɗa. Babu inda azumin Ramadan zai canza daga Ramadan ya koma wani wata. Ina fatan mun fahimta, duk abin da aka sani tabbatattu a shari'a babu wanda zai canza su, kuma babu wani addini wanda na musulunci wanda zai ce maka akwai wani abu haƙiƙa daban za ka iya rayuwa kai a kansa, kai ɗan haƙiƙa ne, kuma Allah ya karɓe ka a matsayin mai addinin Allah, babu shi wallahi. Ina fatan mun fahimta. Da kuma shari'a daban za ka iya rayuwa kai baka yin shi kuma kana musulunci, wallahi arne ne. Ina fatan mun fahimta, arne ne mutumin da yake wannan. Ba wani abu sunan shi a raba haƙiƙa daban, shari'a daban, kai kana rayuwa cikin haƙiƙa ban da shari'a, babu wannan a musulunci. Dole ne su tafi tare. Fuskoki ne biyu na umla guda ɗaya. Mun fahimci fuska biyu na umla ɗaya ko? Fuska biyu na in ka ɗauki kobo, ba yana da fuska biyu ba, sai ka sami fuska ɗaya a shafe da kuma fuska ɗaya da sunan shi kobo? Ba sunan shi kobo ba. Saboda haka akwai abin da sai sun haɗu ake samun addini. Ina fatan mun fahimta. Allah ya taimake mu. Za mu yi ta wannan bayanin, za mu yi ta maimaitawa saboda muna buƙatan ƙara maimaita wannan, domin al'umma sun yi wani irin nisa da fitra saboda jahilci, saboda jahilci da sarran jagorori, jagorori masu san rai wanda suna ganin ta wannan hanyar za su sami biyan buƙatansu daga mabiya. To dole ne a tsananta wannan bayanin, domin babu wanda yake da haƙƙin addini in ba Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Addinin nan na Allah ne, addinin nan na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma dole ne, dole ne Ka yi duk abin da za ka yi domin bayyana wannan addinin da kare shi da tabbatar da addinin nan kun miƙa wa masu zuwa bayan ku yadda ku karɓe shi. Kuma wannan abubuwan da suke faruwa, kamar yadda muka ce, tun zamanin Sayyidina Ali, tun zamanin sahabbai, ma'ana tun sahabbai suna nan dubbai ake yin su. Ko tun sahabbai suna nan dubbai ake kallon Sayyidina Ali a ce shi Allah ne. Ko ba haka bane? Tun sahabbai suna nan dubbai, watan daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a shekara 30 ba. Ba a shekara 30 ba ake samun, kuma ba a taɓa zamanin da wannan fitinan ta yanke ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Don haka yan uwa, dole ne a tsaya a fahimtar da mutane addini, menene addini. Kamar yadda wanda za su ce maka addini babu wannan janibin na haƙiƙa ɗin ko na ƙadar ɗin, ka ɗauke shi a babin ƙadar, domin in aka ce maka haƙiƙa shine ƙudratullahi, shari'a shine hikmatullahi, haula ila jannati wala ubali, haula ila nari wala ubali, qudratullah. Ina fatan mun fahimta. Hikmatullah, wanda ya bauta wa Allah, ya biyayya ga Allah, ya kaza, to amma abubuwa ne da ba za su rabu ba. Ba a nufin ka ce ni shikenan ina cikin kudura, ina cikin ilal jannati wala ubali, dan haka bari in keta haddin shari'a. Babu wannan. In saba wa Allah kuma ni ina cikin yardaddun Allah, babu wannan a cikin addini. Ina fatan mun fahimta. Za mu ci gaba da wannan bayanin har ƙarshen numfashinmu insha Allah. Insha Allah muna fatan kuma ya zama mana uzuri wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu la tu'rafu taubatuhum, yace saboda ba a sanin tubansu, za su zindiƙai ne, munafukai ne, za su ce maka a'a su musulmai ne, sai su ɓoye maka wancan ɓatan nasu, ba za su bari ka sani ba. In suka shigo cikin jama'a sai su ɓoye shi, saboda haka ba za ka gane ba. Wa annahum kanu yusirruna al-kufra wa yulinuna al-islam. An yi irin su da yawa a tarihi, an yi irin su da yawa a tarihi tun zamanin, amma sun fi shahara zamanin Banul Abbas. Duk lokacin da aka yi futuhat, wato aka buɗe garuruwa a cikin musulunci, to mafi yawan bokaye da wanda suke zurfi cikin addinin su na bokanci ko na kafirci, to suna shigowa musulunci da baki, saboda an rinjaye su, kamar da yadda munafukai za Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka shiga, to haka su ma waɗannan suke shigowa musulunci da baki, amma shigan baki ne, a haƙiƙan su suna nan a addinin su ɓoyayye. Shi yasa zaka ji da yawa an yi su a tarihi, wanda yawanci ake kiransu alfiraqul batiniya. Amma ba duk wanda ake kira batiniya ne kuma yana nufin zanadiqa ne ba, ba na nufin haka. Amma dai a istilahi galiban aka ce alfiraqul batiniya, irin waɗannan, to abin da ake nufi kenan. To amma akwai waɗanda a batiniya ana kiran su batiniya saboda ƙoƙarin su na saunul asrar da rashin wato aje hikima ta aje kowane abu a wajen da ya dace da shi. Wannan kuma wani abu daban ne, shine ma yana daga cikin hikiman musulunci. Ko kai mu'amala, khatibun nasa bima yafhamun, aturiduna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu, khatibun nasa ala qadri uqulihim, hafiztu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi aini, da makamantan waɗannan. لأنه لا تعرف توبتهم وأنهم كانوا يسرون الكفر ويعلنون الإسلام. Sun kasance suna ɓoye kafirci suna bayyana musulunci. Fala ara an yustataba haula'i, bana ganin a nemi tuban waɗannan. Wala yuqbalu, duk da wasu sun tafi kamar yadda nace akan har su ma za a nemi tuban su ta hanyar bayyana masu zaifin abin da suke kai, domin shubuha ce, a warware masu wannan shubuhan. Mun san shubuha ba wani abu da mutum zai riƙe kamar hujja amma ba hujja bane, kawai toka ne, a zahiri ne ake ganin sa kamar hujja. Fala yuqbalu minhum qawluhum. Wa amma man kharaja min al-islam ila ghairihi, amma mutumin da ya fita daga musulunci zuwa wajen musulunci, wani addini daban, kamar yanzu irin masu atheism ɗin nan, irin wanda atheism ko masu me sunan su, masu malahida, wanda suke cewa ba su yarda da samuwan Allah ba. Wa azhara zalika, kuma ya bayyana haka, fa innahu yustasa, shi za a nemi ya tuba. Wannan a kaulin Imam Malik kenan da jamhur din malamai, a ko da yake wasu ma sun tafi ba za a nemi tuban shi kamar yadda zamu gani a gaba. Za a nemi ya tuba.
Fa in taba, watan za a bashi, wasu ce kwana 3, wasu ce wata 1, watan dai za a bashi muhla, za a bashi lokaci gwargwadon irin lokacin da ake sa ran za a iya warware wannan shubhan, ko ya isa mai wannan abin ya tuba ya bar wannan abin da yake kai, saboda kar ya zama fitina ga sauran al'umma. Fa in taba wa illa qutila, idan ya tuba za a karɓi tubansa shikenan, wa illa qutila. Wa dhalika law anna qauman kanu ala dhalika, ya ce dalili kuwa da mutane za su kasance akan haka, watan kafirai na asali kenan. Ra'aitu an yud'au ila al-islam wa yustatabu, fa in tabu qubila minhum wa in lam yatubu qutilu. Yace a baka ga a farkon musulunci, watan da mutane suna kan wannan aqidan a farko ibtida'an din, a za a yi masu da'awa, ai kaga ba a ce kawai ana zuwa a hausu da yaƙi ba, dole sai an kira su sun ƙi, an nemi su bari su ikhla'in sabil, a kira wasu sun ƙi, sun zama hajaratu athra amama da'wati ila Allah. To a nan ne shari'a ta yadda a yaƙe su. Fa in tabu qubila minhum wa in lam yatubu qutilu. Wa lam ya'ni dhalika fi ma nura wallahu a'lam man kharaja min al-yahudiyyati. Ce amma wannan baya nufin mutumin da ya fita daga addinin yanda muke gani, Allah ne mafi sani, wanda ya fita daga addinin Yahudanci zuwa Nasrananci, wato zuwa Kirista, a wala minan nasraniyati ila al-yahudiyya, ko wanda ya fita daga Kirista zuwa Yahudanci. Ka san su Yahudawa a wajen su murtaddi shine Kirista, murtaddi shine Kirista a wajen Yahudawa. A shi yasa kamar yadda ka sani, shi a wajen Bayahude musulmi ya fi kusa da shi akan Kirista. Zai iya cin yankan musulmi amma ba zai iya cin yankan Kirista ba. Shi a wajensa musulmi ya fi kusa da shi akan Kirista. Addininsa a ganin shi ya fi kusa da addinin musulunci akan addinin Kirista. Saboda a wajensa su addinin Kirista, Annabi Isa alaihi salam kan shi ai an haife shi cikin Yahudawa ne, ko? To saboda haka a iyayensa da baffanninsa Yahudawa ne, ko? Ko ba haka ba? To shi ya zo da addinin Nasrananci, saboda haka a ganin su shi kaman wal iyazu billah a bakin su yayi ridda ne daga Yahudanci. To saboda haka duk wanda ya bi addininsa yana hukuncin murtaddi ne. To amma mun san dai mun faɗi mawkifin Imam Shafi, al-Imam Shafi akan wannan, cewa shi ma yana ganin cewa za a kashe su. Man yughayyiru dinahu min ahli al-adyan kulliha ila al-islam, wanda ya fita daga musulunci ne kadai zuwa wani addini za a kashe shi. Man kharaja min al-islam ila ghairihi wa azhara dhalika fa dhalika allazi uniya bihi. Yace wanda ya fita daga musulunci zuwa wani addini kuma ya bayyana haka, wato shine wanda ya yarda. Wanda bai bayyana ba ya ɓoye, to wannan kuma sai qara'in ne za su nuna, to shine zindiki ko munafiki. Munafiki kuma in ya ɓoye ba zindiki ba, baya mumarasa. Wato bambancin munafiki da zindiki, shi munafiki ba wani itikadi ne yake itikadi wanda suke na waqidul islam, a shi kafiri ne amma ya ɓoye ya bayyana musulunci, yana komai irin na musulmai. Shi ko wancan yana mumarasan wani addini kuma yana ko wasu abubuwa wanda suke karo da addinin musulunci, kuma yana bayyana shi yana kan musulunci, ko a'a yana itikadin waɗannan abubuwan suna cikin musulunci ko da ba sa ciki. Ina fatan mun fahimta. To wannan shi ake kira zindiki, shi yasa aka ce za a bayyana masa. Shi ko munafiki kaga hukuncin shi daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce ya kashe su, ya ce kada a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kashe sahabbansa. Wa haddathani an Malik an Abdurrahman ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Qari an abihi annahu qala قدم على عمر بن الخطاب رجل من قبل أبي موسى الأشعري فسأله عن الناس فأخبره، ثم قال له عمر: هل كان فيكم من مغربة خبر؟ فقال: نعم، رجل كفر بعد إسلامه. قال: فما فعلتم به؟ قال: قربناه فضربنا عنقه. فقال عمر: أفلا حبستموه ثلاثا وأطعمتموه كل يوم رغيفا واستتبتموه لعله يتوب ويراجع أمر الله. ثم قال عمر: اللهم إني لم أحضر ولم آمر ولم أرض إذ بلغني. Wato wannan hadisin ga yanan da isnadin shi cewa wani mutum ya zo wajen Sayyidina Umar daga wajen Abu Musa al-Ash'ari, yana gwamna a Basra kenan, cikin a'mali al-Iraq.
Sai Sayyidina Umar ya tambaye shi ya labarin mutane, ra'iyya. Sai ba shi labarin halin da ƙasa take ciki. Sai Sayyidina Umar ya ce, hal kana fikum min mugharribati khabarin? Shin ba wani labari baƙo wanda ba a saba ji ba, ko bai iso mana ba, ko baƙon wani abu baƙo da ya faru, sabon abu wanda ya faru? A domin nazila kila a sami wasu nawazil wanda a amirul mu'mini ne yake bukatan amirul mu'mini ya samar da, wato ina tsoron in ce hukunci, wasu ce na ce wani yana samar da hukunci bayan Allah, amma abin da nake nufi wato hukunci na istislahi. Akwai hukunci na istislahi, wato in ka ji an ce, ina yawan faɗi, in ka ji an ce almasalihul mursala, almasalihul mursala, yawancinsu abubuwa ne wanda shugabanni ke samarwa domin gyara kyautata zamantakewan al'umma. Yawancinsu kuma abubuwa ne wanda suke da alaƙa da, wato kamar yadda muka sani a shari'ar musulunci akwai maslahan da shari'a ta ambata, akwai maslahan da shari'a ta kore, akwai maslahan da shari'a ta shiru a kai. Ina fatan mun fahimta. A maslahan da ta shiru a kai shine almasalihul mursala. Yawancin abin da hukumomi suke zuwa da shi na sababbin hukunce-hukunce, wato na ce hukumomi ina nufin a shugabanni na addini a matsayinsu na sarakuna ko matsayinsu na shugabannin al'umma suke samarwa na tsarin rayuwar al'umma. Kamar misali a yi gidan yari a riƙa kulle mutane. Kaga wannan wani abu ne wanda Sayyidina Umar suka fara shi. Ko a misali mutumin da ya yi zina, matashi, hukuncinsa a yi masa bulala kuma a yi mashi tagribi na shekara. To amma an kai mashi tagribi can ma din ya je ya ɓata wasu fa. Ko an mashi bulala, ya yi laifi a Abuja, an masa bulala, an kora shi Kaduna, ya je ya ɓata wasu. To kaga maslaha, maimakon a kora shi ya je ya zama fitina ga wasu a can, to bari a kulle shi a inda ba zai haɗu da kowa ba, fata tsawon wannan lokacin ko zai zama dalilin da zai gyara halinsa ya tuba ya koma wa Allah. To kaga wannan maslaha ne, kamar abin da Sayyidina Uthman ya yi na kama raƙumi da ya ga mutane sun koma ba su da gaskiya, ba irin zamanin sahabbai ba, ka bar kayanka ka dawo ka gan shi inda ka bari. Ka bar raƙuminka yana kiwo, yanzu yana cikin ɗaki ma wasu sun fara shigowa suna sacewa. Sayyidina Umar ya ga mutane suna kama raƙuman mutane suna gudu da su. Ya ce, to in haka ne bari mu riƙa riƙewa muna kula mutane, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce a bari, amma ya ce a'a, maslaha yanzu tana buƙatan a riƙe. Na taɓa faɗi a baya, ai kamar duk yanzu wannan dokokin na harkan umra da hajji da aka kawo dokoki da ba Allah ya ce ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba, dukansu maslaha ne. Ba wani aya ko hadisi wanda zaka ce ga aya ko hadisin da ya umarni da wannan. A'a, maslahan al'umma ne ake dubawa, wanda kuma wanda suka isa su gane maslahan su suke duba maslahan a nan, wato mujtahidai a cikin al'umma sai su duba sai su ce eh to nan wajen akwai maslaha na al'umma, dan haka to kuma in ba dan wannan ba da abubuwa da yawa sun riƙa faruwa ba a sanya za a yi da hukunci a kansu ba da yawa. Ko maslaha ɗaya daga ciki ne kawai na hanyoyi na masadiru tashri, amma dai kanshi nake magana saboda wajen abubuwa da yawa amma suna faruwa. Na faɗa ran nan a wajen wani karatu a Kano ko cewa shi akwai ɗaya daga cikin a'imma wanda saboda mura'atin maslaha da hikmatu tashri ɗin nan sai da ya fifita maslaha har akan aya da hadisi ma. Shi a wajen sa al-Imam Tufi har akan aya da hadisi, shi a wajen shi maslaha abin kaddamarwa ne. Ina fatan mun fahimta. Amma maganin shi ba a bar waiwaya bane, ba a bar waiwaya bane. Ko da yake wajen malaman usul gaba ɗaya ijma'i abin kaddamarwa ne akan aya da hadisi. Ijma'i, idan al'umma ta yi ijma'i, aka ce malamai sun yi ijma'i akan wannan. Abin da yasa suke kaddamar da ijma'i, daga cikin dalili mafi sauƙi shine in ka ga aya da hadisi kuma ka ga ijma'i ya saba da aya da hadisi, to ka tabbatar su suka fi ka gane aya da hadisin.
Su al'umman da suka yi ijma'i, suka yi consensus, dan ba zai yi Sayyidina Abubakar da Umar da Aliyu da Uthmanu da duk sauran sahabbai da wanda suka biyo bayan su su taru akan wani abu, sannan kai misali ijma'u sahaba kenan ko ijma'u man ba'dahum din ma, a ce dukkan mujtahidun na cikin al'umma su taru akan wata fahimta, sannan sai kaga wannan fahimtar ta saba da aya. A'a, kai ne dai fahimtar ka da aya ta saba, amma ba ainihin ayan ba. Kila akwai wani abu da ya hassasa wannan umumin wannan ayan da kai baka san shi ba. Kila akwai wani nasihi da kai baka sani ba. Kila akwai wani muƙayyidi na mutlaƙin wannan ayan da kai baka sani ba, su sun sani. Illan ka kuma na rashin sani jahilci. To da haka sai ka sallama wa ma'abuta sani sanin su. To haka dai abubuwa malamai suke magana. To annan bayanin maslaha ake yi. Sayyidina Umar ya tambaya ko akwai wani abu, domin ba wai me ake cewa, ba fuduliya ba, ba neman labari ba dalili ba ne. A matsayin shugaba ya kamata kunnuwansa su zama a buɗe wajen jin duk labaran abubuwan da ke faruwa cikin al'ummansa, domin in ba da haka mun san yadda Sayyidina Umar ɗin, Allah ya ƙara masa yarda, yake kewayawa gidaje cikin dare ko yana zuwa yana sauraron abin da ke faruwa a wurare, ya ji wannan me suke yi, ya ji wannan me suke yi. Akwai kissa da ake bayarwa, ko da bata inganta ba, amma tana da magza cikin suturta mutane ko na wanda ya je ya ji su cikin dare suna party, suna holewa. Ya saurara ya ji su, sai ya faɗa masu, ya sa ina zaton ko an farfasa tukwanen giyan nasu ne ko menene. Suka ce, "Eh to mun yadda." Ɗaya daga cikin su ya ce, "Mun yadda mun saba wa Allah sau ɗaya, mun taru, sun taru suna shan giya." Ya ce, "Amma kai Amirul Mu'minin ka saba wa Allah sau uku, saboda ka zo ka yi mana tajassus, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tajassasu. Saboda haka ka zo ka yi mana leƙen asiri, sannan ka zo ka bugo mana ƙofa ka shigo, alhali Allah ya ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kai ka buga ka shigo mana, sannan ka zo ka same mu muna abin da muke yi, ka ɗauki mataki a kanmu kafin waton an rabar da mu zuwa ga hukunci don jin uzurinmu in muna da uzuri ko wani abu makamancin haka dai." Ya ce, "Saboda kai ka aikata laifi uku, mu mun yi ɗaya." Allahu alam dai, ala kulli halin, watan wannan yana da alaka da wancan sutura da muka ce addinin Musulunci yana umurni da uzuri da sutura ga musulmi. Qala na'am, fa qala na'am, rajulun kafara ba'da islami, ya ce mutum ne ya kafirce bayan musulunci. Qala fa ma fa'altum bihi, ya ce me kuka yi da shi? Qala qarrabnahu fa darabna unuqahu, ya ce kawai mun kusanto da shi mun daki ƙeyansa, wata an kashe shi. Shi kawai wannan kinaya ne akan kisa ta hanyar kisa da makami, da yake kasan ta baya ake kashewa don dai a ƙara ragewa wanda za a kashe raɗaɗin abin da za a yi masa, ko kar ya zama an mashi yana gani. Faƙala Umar, afala habastumuhu thalathan? Ce haba, ni na gaggawa, da ba ku tsare shi ba kwana 3, wa at'amtumuhu kulla yawmin ragifan, ku kyautata mashi, ku riƙa bashi abinci, kuna kyautata masa mu'amala, a wastatabtumuhu, kuma ku nemi ya tuba, kuna ƙarrabar masa da warware masa shubuhohinsa, abubuwan da ya dogara da su ya riƙe wannan aƙidan na kafirci, kuna warware masa wannan shubuhan da ya tashabbuthi da su. La'allahu ya tubu wa yuraji'u amrallahi, mai yuyuwa ko ya tuba ya koma ya muraja'an lamarin Allah subhanahu wata'ala, ya bar abin da yake kai ya koma zuwa ga shiriyan Allah subhanahu wata'ala. Kuma qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce, Allahumma inni lam ahdur, ya ce ya Allah, ni dai ba da ni aka yi ba, bana wajen aka yi, walam amur, ya ce kuma ban umurni da wannan hukuncin da suka yi ba, walam arda iz balagani, kuma da labarin ya zo min ban yarda ba. Saboda haka ina fata ya Allah, saboda shi amirul mu'mini ne, duk abin da ya faru a cikin daular musulmi a matsayinsa na amirul mu'minina yana da nauyi a kansa. Saboda haka yake cewa, to ya Allah, ina neman waɗannan abubuwan su zama mun uzuri, ba da ni aka yi ba, kuma.
Kuma ban yi umarni a yi ba, kuma da aka zo aka ban labari ban yadda ba. Wanda kamar yadda na ce, wannan mawkifin Sayyidina Umar ne, Allah ya kara masa yarda, amma wasu sun tafi akan saɓanin haka, suna ganin cewa istitaba ɗin ba dole bane. Illa dai kamar yadda muka sani, dama shi shugaba yana da yanci ya zaɓi ɗaya cikin irin waɗannan abubuwan kuma ya mai da shi shine ƙa'ida, shine abin da za a yi. Ko in dai har sallah ma shugaba zai iya tara al'umma akan tarawihi, a zo a taru a yi sallan tare saboda maslaha ta fi dacewa da wannan, ta yi kaga balle ma duna salat. Allah ya taimake mu. Babul qada'i fi man wajada ma'a imra'atihi rajulan. Wato wannan hukunci akan mutumin da ya zo ya sami wani mutum tare da matarsa. Yana lalata, wal iyadu billah, wal iyadu billah. Allah ya kare mu, ya kiyaye mu, ya kiyaye mutuncin mu, ya kiyaye mutuncin iyalan mu. Ya sami wani mutum tare da iyalinsa, wanda an ce yanzu ya zama ruwan dare, wato khiyana. In kana jin wasu abubuwan sai ka riƙa jin kamar ba a duniyar da kake rayuwa ba ne, kamar labari. Kuma abin bakin cikin shine duk masu yin ba su da kama. Saboda haka abu ne wanda Allah dai Ubangiji ya kare mana imaninmu, Allah ya kare mana mutuncinmu. Amma ana cewa ya ƙazanta ƙwarai da gaske yanzu a ƙasarmu, a matan aure su riƙa mu'amalar alfahsha da wasu daban. Wai har wani suna suka ƙirƙirar ma kansu, ko a ce bestie ko nata. Allah Ubangiji ya gyara, Allah ya gyara. A matar aure tana fita tana fasikanci, wanda mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman laifuffuka, wa an yuzani halilata jarihi. Halilata jarihi anan ba yana nufin sai makoci ba, kawai laifin yana ƙara girma ne. Shi yasa kuma addinin Musulunci ya tanadar masa ukuba mafi girma, saboda idan ma shari'ar Musulunci bai wannan ukuban ba, mutum din zai yi a gidansa, ko mutum din zai yi a gidansa idan aka bar wannan matan irinta tana rayuwa, tana yawo a titi. Allah Ubangiji ya kare mu. Kuma dai kamar yadda muka sani kullum, shari'ar Musulunci tana tsananta ukuba akan abu don kar a yi ne, ba tana tsananta ukuba akan abu don a yi ta yi ɗauki hukuncin ba ne. A'a, don wannan girman ukuban ya mana nuni da girman laifin. Dama malamai da yawa sun tafi akan yadda ake gane kabira algame Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadarwa wannan kabiran na ukuba a duniya da azaba a lahira. To wannan yana cikin abin da za a gane girman laifi. To ya isa ka gane girman wannan laifin wajen Allah subhanahu wataala, wanda aka ce yanzu, wal iyazu billah, wal iyazu billah, ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Allah ya kare mu. Kuma dalilansa yana da muqaddima. Daga cikin muqaddima ɗinsa, cakuɗan maza da mata. Cakuɗan maza da mata, ban ce shine kaɗai dalili ba, amma ya zama ba wani abu ba, ba mu ɗaukan shi. Kuma wannan ba ya da wani mujtama wai ka ce wai a tsakanin 'yan zamani ko masu ilimin zamani ko tsakanin marasu ilimin ko mutanen da ba su ilimin zamani ba, duka ba bambanci, duka ba bambanci. A cikin can ɗin yana faruwa a ƙazance, a nan ɗin ma yana faruwa a ƙazance. Wato irin ina nufin kaman abokan aiki wajen aikin gwamnati ko makaranta ko makamancin wannan, ya zama kawai ruwan dare. Kana kallon abokiyar aikinka kamar ƙawarka ta miji, kamar abokinka namiji, kana mu'amala da ita kamar yadda kake mu'amala da abokinka namiji, ita ma shikenan a haka a haka. To kuma dama ka san gwargwadon muqaddimat ɗin laifi. To haka kuma a bi'an waɗanda ba shi yasa waɗannan abubuwan mu ba su cikin abubuwan da muka yarda da su, ko muna iya ƙoƙari mu ga mun ba da gudunmuwar mu cikin hana faruwansu. Haka kuma a bi'an waɗanda ba irin karkace wai tsakanin 'yan boko ne kawai, waɗanda ba 'yan bokon ba su ma. In kana ganin yadda suke munasabat ɗinsu, tarurrukansu da sauransu, sai ka ɗauka addinin bai taɓa zuwa musu ba, ko addinin jiya ya zo ko shekaran jiya, sai ka ɗauka cikin maguzanci ake rayuwa. Ina yawan faɗi, wai a ce yanzu uwa da uba su zauna suna kallon ‘'ya'yansu cikin tsiraici, kasiyatin ariyat, Suna rawa a cakuɗe maza da mata, ƙila ma har da kuɗi a aljihunsu, suna sanya ma wannan iskancin albarka. Iyaye a gabansu ake wannan, kuma wannan wai suna ganin wai wannan wani nau'i ne na wayewa. Alaman ba zai hana wannan kuma shikenan an jima kuma yana wajen masallaci yana wa'azi yana kuka ba. To kuma mujtama'at, wato wannan abin ya shiga ciki, to haka kuma zai ta kaiwa har ya kai zuwa ga abin da ake maganan nan yanzu. A ko da mun sani tsaban talauci ma yana cikin dalilan da wasu suke fadawa cikin wannan mubika, ba mun ce uzuri bane, dan na sani, na'am, darura, daruratul faqri, daruratul ju'i kenan, ba faqr ba, faqr ba a ce mishi darura, daruratul ju'i zai iya kaiwa zuwa ga ibaha ga wasu abubuwa masu ƙazanta a irin wannan janibin ga mata, amma ba a shiga wannan darurar ba. Kada mace ta ɗauka wai ta talauci, bata ci abinci ba, bata yi kaza ba, ya ba ta dama ta je ta yi lalata, wal iyazu billah. Kila ma da waya ta ɗauka ta kira wanda ta yi lalatin da shi, kaga tana da wayan da za ta siyar ta ci abinci kenan. Kila sai da canza tufafi ta kwalliya, tana da riga na biyu, riga ta biyu, ko tana da riga ta biyu ƙari akan riganta, tana da this, tana da, saboda haka ashe ba a shiga darura ba. Sannan duk in an gama bata je bola ta bincika ta ga ko da mushe da za ta ci ita da yaranta ko babu ba. Misali, ba a je gona bayan gari an karyo a gonan wani ba, dan shari'a ta yadda ma wanda yake cikin darura ko alhaja ma, alhajatul fiqhiyya nake magana, za ta halatta kari masara ka gasa ka ci. Alhajatul fiqhiyya, ba alhajatul usuliyya ba. Ina fatan mun fahimta. Za ta ma mutum ibahan wannan, balle darura. Darura kam da sauri ma na faɗa da wasu suka ce in daina faɗi, amma hakika ne. Amma yana buƙata a san me ake nufi da darura, me shari'a take kira darura. Darura, idan darura ta kai darura, ka nemi abincin mutum ya baka ya hana ka, ƙwace ka ci. A darura, darura. Amma muna buƙatan mu san mahiyar daruratu shar'iyya, me shari'a ke ce ma darura, wanda aka ce ad-daruratu tubihul mahdurat. Me shari'a ke kira wannan darura din? Ka ƙwace wallahi, ko ka ɗauke ka ci. Shari'a ta yadda maka a halin lalura. Lalura shine in baka ci ba zaka mutu. Ko da yake malamai suka ce ba wani magana in baka ci ba zaka mutu, za ka jira har in baka ci ba zaka mutu? Aka yi wannan yanayin, ai ka ma kashe kanka, ko ba haka ba? A wato in baka ci ba za ka iya ishrafi ga halaka, za ka iya kaiwa zuwa ga halaka, kuma ba ka da yanda za ka samu ba, kana da hula ko kana da takalmi, sai mutum ya zo yana da lalura ne, wallahi iyalinsa ba lafiya ko ɗansa ba lafiya, amma da wayar 20,000 a hannunsa. Wani irin ƙwaƙwalwa ne da kai, Allah ya fita malam. Shari'a ba ta yaddan maka bara ba, baka kai inda shari'a ta yadda kai bara ba, ko? To saboda haka muna magana akan alqada fi man wajada ma'a imra'atihi rajulan. Na manta abin da ya fita da mu zuwa ga okay, wato yanda duniya ta lalace, yanda duniya ta lalace, waɗannan abubuwan suka zama ruwan dare. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To mutumin da ya sami iyalinsa tare da wani, a nan har daga cikin samun, har cikin samu a ta hanyar waya, da samu ta hanyar wasu hanyoyi dai, ba illa dai abin da ake magana nan mubasharan alfahsha din. حدثنا يحيى عن مالك عن سهيل بن أبي صالح السمان عن أبيه عن أبي هريرة أن سعد بن عبادة قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أرأيت إن وجدت مع امرأته رجلا أأمهله حتى آتي بأربعة شهداء؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. Wannan kafin saukan ayan li'an ne ko, walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahdihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin, wal khamisatu anna la'nata Allahi alayhi in kana min al-kadhibin, wa yadra'u anha al-'adhaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kadhibin, wal khamisatu anna ghadaba Allahi alayha in kana min as-sadiqin. Sayyidina Sa'ad ibn Ubada ya sami Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tambayin, shin ya Rasulullah, kana ganin in na sami wani mutum tare da iyalina zan jira shi in ƙyale su, na gan su ga su suna lalata, sai kuma in tashi in fita in je neman shaidu huɗu don su zo su shaida kafin in ɗauki mataki? Wannan dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi na'am, wata na'am a nan domin shari'a ta ba da haƙƙin ta yi masu haddi, ta tabbatar da haddi a kansu. Haka kuma na'am domin dakatar da mutane daga ɗaukan doka a hannunsu. Ka san shari'a ba ta yarda da ɗaukan doka ba, domin ana barin wani abu wanda ba laifi ba ne, domin zai kai zuwa ga abin da yake babban laifi. Ana kiran wannan fathu zari'a. Fathu zari'a. Idan aka buɗe wannan ƙofan aka ce shi kenan in mutum ya sami iyalinsa da wani ya shahada, ya kashe shi, wai na ce ya shahadatar, ya kashe shi, to insha Allahu za a yi kashe-kashe, ko ba haka ba? To sai shari'a ta rufe wannan ƙofan, ta saddin wannan zari'an da za ta kai zuwa ga waɗannan manya-manyan fitintunan. Sannan kuma dai kamar yadda muka faɗi, addinin musulunci bai yadda mutum ya ɗauki mataki, ya ɗauki doka a hannunsa ba. Kullum addinin musulunci duk abin da ya shafi haƙƙi na jini da mu'amalan mutane wanda zai kai zuwa ga jinaya, haddi da sauran makamantan waɗannan, to dole sai ya dangana da alƙali. Alƙali ne ke ɗaukan mataki akan wannan. Sai dai idan mutum ya ɗauki matakin a wasu, to akwai matakin shari'a. Misali, to wannan sai ya kashe ɗin bayan ya sami iyalin nashi da wani, to shi mene hukuncinsa? Sayyidina Ali ya yi fatawa kamar yadda za mu gani a hadisi a gaba cewa za a kashe shi. To amma nan mas'aloli ne, idan bai tabbata ba wata hanya da zai tabbatar da faruwan abin. Amma idan mutum ya riga ya aikata aikin da dama hukuncin wannan abin kisa ne, misali, sai wani ya riga malam masallaci ya kashe shi, to a nan in ya tabbata ya aikata abin, domin shi na zina hanyar tabbatar da shi su ne waɗannan hanyoyin, ko itirafi shi wanda ya ce ya yi, ko zuhurul hamli ga budurwa misali akan kanta ba akan wanda ta yi tare da shi ba, ko shaidu ko wato waɗannan su ne irin hanyoyin da shari'a ta yadda a bi su domin tabbatarwa. Amma sauran hanyoyi kamar gwada jini da sauransu ba hanya ce da shari'a ta sanya domin gane hukuncin irin waɗannan laifuffukan ba. To in ya tabbata za a ɗauki wannan mataki ɗin. Za mu bar wannan babin insha Allah shi ma in mun zo sati mai zuwa in Allah yadda za mu karanta shi daga farko bi iznillah. Allah ya taimake mu. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah.
Na'am, akramakallah.
Wannan bayanin da kai na maganan wannan laifin da ake yi da ya zama ruwan dare yanzu. Malam, menene abun yi yanzu? Wani matakai ya kamata a ɗauka ko kuma wani shawarwari za ka ba al'umma domin a kiyaye? Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi wannan tambaya ce muhimmiya. Kuma idan na ce ina da amsan ta guda ɗaya, ni ma ban yi wa kaina adalci ba. Domin galiban amsa mafi sauƙi mutane ce a koma wa Allah. Na faɗi cewa wannan amsa ne am. Menene kuma tafsil ɗin wannan umumin? Domin menene ma komawa wa Allah kanshi? Kalma ce mai faɗi. Ko dan wannan laifin ana samun limamai da waɗanda suke ga sunan da ƙiyamun laili da meye da sauransu, ana samun su a ciki. Saboda haka menene komawa wa Allah shi ma abin tambaya ne. To gaskiya barin Fitra ne, barin fitra, barin hanyar da Allah subhanahu wata'ala ya tsara rayuwan ɗan adam da junansa. Duk da ina so mu gane wannan abin fa, abi'an manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzan Allah yana rayuwa wanda shine mafi tsarkin zamaninnuka. Idan da samuwan wani murshidi a zamani zai sa law nasabat qadrahu ayatuhu izaman ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka da matsayinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam zamanin zai iya kaiwa riskan perfection saboda matsayin mai zamani. Da a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a yi kusa da samun irin waɗannan laifuffukan ba. Ina fatan mun fahimta. Da a zamanin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a cikin rayuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk da mu fahimtar mu, amma wannan fahimtar mu kila wani kuma makami ne mu fahimtar mu, amma zan bar wannan, zan bar wannan saboda kar ya zama buɗe kofan wata fitina. Ala kulli halin, wato da a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato yana so in ce sahabbai ko da sun yi irin wannan laifin, ko manzan Allah ai ya faɗa, fahimtar namu kenan, ai ya faɗa ko akan Gamidiya da jininta ya tsillama ɗaya daga cikin sahabbai ya tsine mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka tsine mata alhali ta yi tuba, tuban da za a raba wa dukkan halitta da zai ishe su. Saboda haka manyan masu mukami ne duk da wannan laifin, saboda su suna da bambanci da waɗanda na fara magana akan su na masu ibahal laifin, ibahiyya, wanda zai ce zinan da matar aure da matar titi duk abu ɗaya ne gare shi. To shi wannan sunan shi ibahiyya, ba bambanci. Wannan da bambanci da wannan wanda yana yi a babin saɓan Allah, wala kiktifa atharihi wa fi'alihi asirun alal abai. Ya yi ne a babin saɓan Allah, yana neman gafaran Allah da rahamar Allah akan wannan. Shi irin wannan mai neman gafaran Allah da rahamar Allah har sai ya fi wanda kullum kwana ƙiyamun laili yake yi makami wajen Allah. Ko ma'asiyatun awrasat dhillan wastihqaran khairun min ta'atin awrasat izzan wastikbaran. Ko mutum zai saban Allah amma ya ji ya tuba ga Allah, ya raina kanshi, shi ya zai yi wajen Allah, ya zai yi da wannan laifi tsakanin shi da Allah, ya tawa Allah kuka, ya rasa ya zai yi. Ya fi mutumin da zai zo yana sallah, yana kiyamun laili, yana jin ai mu a aljanna ma sai mun zaɓi ɗaki. Ina fatan mun fahimta. Wannan matsaloli ne daban-daban. Don haka ‘yan uwa, abin da muke buƙata gaskiya komawa zuwa ga fitra a fuskoki da dama. Na farko, barin yara su girma su shekaru da yawa ba su yi aure ba, wai saboda suna boko ko saboda ba a sami kininsu da ake zaton shine kinin ba, alhali duk na Allah ne. Yana daga cikin dalilan wannan fitina. Bata gama jami'a ba, in ta gama jami'a bata gama kaza ba, bata gama kaza ba, ta kai shekara 30 a gidan babanta ba tare da mijin ne ba a samu ba. A'a, kawai wai ana shiryawa ana wasu abubuwa ne. Wannan yana daga cikin dalilan wannan abin. Kuma sannan a wannan shekarun kuma tana fita, kana barin ta ta fita ta je ta haɗu da ajnabiyanta, a yi tafiya tare, a fita tare, a shiga tare da wasu maza wanda su ma ba wai da za a fita da su gida an karɓi sha'awansu an kulle a safe ba ne, sai sun dawo a basu. Da shi aka bar su suka fita. Ko? Saboda kaga sai abin da Allah yi, sai abin da ya faru, afwan. Ko? Sai da ba abin da ba Allah yake yi ba, amma ba a jinkina wa Allah mummuna. Muridu sharri khairi wa sharri alqabihi, walakin laysa yarda bil muhali. Kaga wannan na farko kenan. Saboda haka dole a gyara wannan janibin. Kada a bar iyaye, kada a bar mata su girma, samari su girma, su riƙa cakuɗa ba in ba abin da zai hana ta karatu ba, mu ce kar ta karatu ba, amma ta yi aure ta yi karatunta. Ana buƙatan musamman wasu nau'o'in courses, al'umma na buƙata daga mata. Hauka ne a ce kada mata su yi su, amma me zai hana su yi aure su yi wannan abin? A yi masu aure a lokaci, sannan a gina al'umma akan ifa abin da Allah subhanahu wataala ya hana, a daina barin abubuwa suna tafiya kara zube, cakuɗan maza da mata kara zube da sauran makamantan waɗannan abubuwan, duk a yi masu iyaka. Daga cikin kuma hanyar da za a yi masu iyaka To suna nan dai da yawa, ban so in ce kaza ko kaza, amma dai wannan cakuɗan da me sunan shi da jinkirta aure ana buƙata. Sannan mata kuma da mugun kishinsu su hana mazansu ƙara aure alhali suna buƙata. Namijin ya ga wata bayan matan shi, haka Allah subhanahu wa ta'ala yi shi, sai ya ga sai ya so fiye da ɗaya. La tushbi'u almar'atu alwahida galiban, ba ta ishba'in ragban namiji. Shi yasa mafi yawa mazan da suke da mata ɗaya, da yawa daga cikinsu, ba su ce mafi yawa ba, astaghfirullah, da yawa daga cikinsu suna da wasu matan kuma a titi, suna da wasu matan a titi wanda Allah bai yarda musu ba. To a bari mata su rage wannan zafin kishin, su soma mijinsu aljanna da Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran, yana yi da maza da mata ne. Su soma mazan su aljanna fiye da su maslahan kansu da abin da ransu yake so. Idan ko har za su yi haka, to za su bari mazansu idan sun buƙaci ƙarin aure su ƙara, musamman kuma ga matsalar cewa matan su ne suka fi yawa. A taimaka wa samari wajen aure, a sauƙaƙa hidiman auren, a sauƙaƙa shi, a daina tsanantawa cikin buƙatun yin aure. Ko da yake sauƙin idan mujtama bata zama mutakamila ba, amma shi ba arhan aure ne yake kawo yawan saki ba. Auren ake yi sai a bar su. Na faɗi wannan ba iyaka. Ba arhan aure ne ko sauƙin shi yake sa yawan saki ba. A'a, an yi auren ba wasu usus ne, sannan ba masu gadin zamantakewan. Amma ai za ka samu mafi yawan mutane wanda suka yi auren ladan fatanya. Ladan fatanya ake cewa? Ladan garma. Ladan garma tun yana shekara 17 aka yi mashi aure da ita tana shekara 13. Sai ka gansu shekaran shi yau 90, shekaran ta 80 da wani abu, amma suna nan ko yaji ba a taɓa yi ba. Ko ba haka ba? Saboda aka yi auren ba zuwa aka yi aka kama musu gida ko suka je suka kama ɗaki a bariki suka zauna su biyu ba, su kashe kansu. A'a, suna zaune ne a gefen ɗakin iyaye. Da an yi kuskure a gyara, da an ga abu ba daidai ba a kwaɓa, a faɗakar, har su zama su ne masu kwaɓan da faɗakarwa. Saboda haka sai ka ga ya fito bariki, ga ita ta ladan garman tana ƙauye, ya auri, ya yi aure 10 yana saki, amma ita tana nan. Saboda ba auren aka yi aka bari, sai da aka yi orientation, ba kuma irin wannan orientation din na boko ba da muke yi yanzu. Ba na ce bai da kyau ba, marriage counseling, ba na ce bai da kyau ba, amma ainihin counseling da iyayenmu suke yi na bayan counseling da coaching ko mentoring, ga yanda za ku zauna, ga yanda za ku yi duk abin da ta yi, komai ana tsaye. In mata yi kankanta, in mai ɗan gata ne, in ka za a haɗo ta da dattijuwa ta zauna tare da ita, komai sai ta gyara mata har ta kai lokacin da za ta iya tsayuwa da kafafunta. To waɗannan abubuwan duka a buɗe hanyar da za a riƙa wa matasa aure in sun isa aure. Kada mata su ce sai sun mallaki kaza, sai sun mallaki gida, sai sun mallaki kaza, kada a sa tsadan abu. Sannan mujtama, arraqabal ijtima'iyya, mujtama, community su zama masu sa ido tsarin mu na dan yana cikin manyan dalilan duka wannan bala'in. Arraqabal ijtima'iyya, menene arraqabal ijtima'iyya da Hausa ko da Turanci? Sa idon manyan unguwa ko manyan gari. Ina fatan mun fahimta. Sa idon manyan unguwa, sawa'un manyan masallaci ne, sawa'un dattijon unguwa ne, sawa'un mai unguwa ne, sawa'un iyaye ne, kakanni, sa idonsu akan zamantakewa. Ina yawan ba da wata kissa, ta yi mun kyau ƙwarai da gaske. Wata likita mutumiyar asalin Jos take faɗi, ina yawan faɗin wannan kissan. Ta ce a unguwansu a Jos, abin da yasa kissan take mun kyau, wai fa Jos aka ce, ba a ce Zaria ba, ba a ce Kano ba, ba a ce Sokoto ba, ba a ce Maiduguri ba, Jos, inda a ganin mu za mu ce kaman bariki. To a Jos ta ce akwai wani malami dattijo muƙaddami, malamin allo a unguwansu. Ta ce kowane mai gida a unguwan ba shi da tashin hankali kamar ya ji bayan magriba malam ya yi masa sallama.
Don mene? Don ya san ɗansa ya yi wani laifi ne, bai je makarantar allo ba, ko ana karatu ya tafi ƙwallo ko ya tafi kallo. To ba su da tashin hankali kamar wannan. In suka dawo gida ranan, uwar za ta gaya musu su ma, don suna kasuwa aka yi kila ko suna wajen aiki. To saboda haka sai ya zama unguwar tana nan mutamasika, kowane yaro yana kaffa kaffa ya aikata abin da ya saba da addini, ba zai yadda ya aikata ba, saboda ya san in malam ya gan shi ko ya ji labari. To yanzu zai ma faru ne ka zo kai magana, uban ya ce ina ruwanka, me ya dame ka? Akwai abin da ya faru kwanan a Kano, ban bi labarin ba, dan ni abu in ƙazantansa ta yawa tana min girma da in iya saurara. Ban bi labarin da tafasil ba, amma dai ai ka san ƙazanta ta yawa, a ce an kawo wani yana zaune a gida tare da wasu ma'aurata, wanda kuma kila da wani tsohon alaƙa tsakanin shi da, ban ce na sani ba dan ban san me ya faru ba, kawai sama sama nake jin labarin. Amma dai kai ka san ƙazanta ce cikin abin da yawa. Me ake cewa? Jagwalgwalo, jagwalgwalo ya yi yawa ko? To wannan jagwalgwalon mu shi muka jagwalgwala zamantakewanmu, muka jagwalgwala addininmu, abubuwa suke faruwa mana irin wannan. Dole mu gyara waɗannan abubuwan. Ya zama yayi yayi mu bar mata su riƙa shiga na fitina na fitina, ƙila iyayen ma ke sawa a ɗinka masu, suna yawo a gari kaman lisanin hal ɗinsu yana cewa ku zo na isa gani ko. Su abubuwa ga sunan wanda yake muna gani muna mai da su wasa, amma kanmu za su koma. Da gaskiya aiki ne mai yawa, amma lallai daga cikin komawa fitra waɗannan abubuwan da kila na faɗe su a watse, amma kila an haɗa su za a sami hikima a cikin maganar da kuma wasu wanda ba waɗannan ɗin ba, amma waɗannan suna kan gaba. Ba da tarbiyya mai kyau tun farko, rashin mai da alaƙar namiji da mace kamar alaƙar namiji da namiji, sanya fawasil, watan iyakoka cikin cakuɗa ɗin, gaggauta yi masu aure idan suka kai shekarun aure, sanya ido akan zamantakewansu kafin auren da bayan aure, raƙaba na mujtama, community ta zama mutamasika, ba ta barin shirme ya shigo mata tana kallo. Ko hisba da ake cewa yanzu, da an ce hisba ko ya san hisba ai. Ko hisba, tunda yanzu muna da su da yawa a ƙasarmu. Hisba, watan hisba shine al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. A sami waɗanda idan an yi abu daidai za su yi umarni da daidai, su hani da mummuna. Addini baya tsayuwa, al'umma ba ta tsayuwa sai da masu umarni da almai kyau da hani da mummuna. Kuma wannan ne dalilin da yasa Allah ya ce mu ne mafificin al'umma. Watan ba mu rayuwan bariki, ba ruwana da ɗan wane, ba ruwana da gidan wane, me yake yi bai dame ni ba, ya suke rayuwa bai dame ni ba. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rayuwa duniya ce, amma ku sai ce ma kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To yaya za ku rabu da sifan sannan kuma ku ce kuna son ku ci gaba da zama khayra ummatin ukhrijat lin-nas? Ba mu shirya wa kanmu gaskiya ba, ba mu shirya wa kanmu gaskiya ba. In na ga irin abin da ke faruwa wajen bukukuwa ɗin nan, yana ɗaure mun kai. Wai da wace akliya waɗannan mutanen ke irin waɗannan abubuwan? Ku kwana iskanci kuma kuna son wai a rayuwar ce albarka. A kwana iskanci, a kashe kuɗi, a tara, a iskanci, a fasikanci, kuma wai ana son wannan rayuwar auren da za a yi ce albarka. Kuma abin mamaki, ana jin daɗi. Ka san da ana yi ba a jin daɗi, iyaye ba su so. Ana fake ma idonsu, sai an ɓuya za a yi, ba sani ba. Wannan duka al'umma tana cikin alkhairi, amma ya zama mujahara da fasad ɗin, wato ana bayyana shi ba a tsoro, to al'umma ta kai ƙarshen halaka kenan. Al'umma ba za ta gushe tana mai alkhairi ba matukan tana ɓoyewa, tana kunyan masu ɓarna, suna kunyan ɓarnan da suke yi. Amma in ya zama ma shine al'ada, in ma baka yi ba kai ba wayayye ba ne, in ma baka yi ba kai ɗan wani zamani daban ne.
Kuma ba zai hana kai. Allah da ya gyara mana, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. So da haka gaskiya muna da aiki, kuma aikin nan aikin mu ne gaba ɗaya. Al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, ba da misali akan mu kanmu a ɗabi'unmu da zamantakewanmu da mu'amalar mu da yanda mu ma muke mu'amala da waɗannan abubuwan duka, insha Allah za su taimaka. Kuma wannan abin, kamar yadda ce, ba fa bariki ba ƙauye. Kara ɗauka wai ina maganan 'yan bariki ne kawai, har ƙauyawan. Yanzu iyayen da suke ɗaura wa 'ya'yansu tallan kayan ₦500, suna jira ta kawo 5,000, ba san daga ina ta kawo ba, ai manyan 'yan iska ne, manyan 'yan iska ne. Su suna da laifin irrisiyin ne ma, suna da laifin mai laifi da mai sa a yi laifi, ko su sa ta ta caɓa kwalliya bayan la'asar, ta ɗauko kayan ₦500 ko 1,000, ta riƙa shiga majalisun samari, suna son ta dawo baza 5,000. A ce yarinya ta yi farin kafa ake ta ko daɗin kai, ta yi goshi, ta yi whatever dai ma'ana.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدنا محمد. Na'am. Na'am.
Shi ne wasu da yawa suka saurara ne su ce malam ya ce, ba a aiki da abin da aka faɗa, ko kuma a bayar zuwa. Ya kamata a an kula mutum cewa duk wanda ya ji ba wai dan ya ji abin da zama to aikin ba wai naka ne kai kaɗai ba, duk wanda ya ji ya zama cewa shi yana da aiki shi ma domin umartar da wani abu kusa da shi. Domin yin hakan ina ga zai faɗaɗa kuma za a gyara.
Ƙwarai. Haka ne, haka ne. Lallai lallai wajibinmu ne wannan. Ni a kyakkyawan zato na dukanmu ya kamata imaninmu ana fatan ya kai matsayin da za mu ƙi waɗannan abubuwan, ƙazaman abubuwan da muke magana a kansu, kuma za mu tsaya mu ga mun ba da gudunmuwa cikin magance su. Al'ummarmu ba za ta gyaru daga tsayawan hukumomi kawai, wato ba hukuma ce kaɗai Allah ya ɗaura ma haƙƙin tsayawa ta ga al'umma ta gyaru ba, ko malamai kaɗai ba, a'a, dukkan al'umma ne. Yanzu nan muka faɗi ayan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Saboda haka lallai ƴan uwa, a wajibinmu ne kowa ya miƙe ya ba da iya gwargwadon abin da zai iya bayarwa a kan kansa a matsayin shi na safir, na ambasada na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma a cikin mu'amalansa kenan, sannan kuma cikin isar da ga inda zai iya isarwa. Amma garuruwanmu da abubuwan da ba ina yi wato waƙi ne nake faɗi, da a garuruwa In aka ce wannan sun ɗan yi kusa da bariki, ba fa 'yan cikin barikin ba. Misali, in aka ce a gari za a ga akwai cikin gari, akwai Tudun Wada, akwai Sabon Gari, irin gari irin su Kano ko? To ba 'yan Sabon Gari ba, wanda suke kusa da Sabon Gari ma, 'yan cikin gari ba su yadda a auro masu 'yar nan wajen, ko ba haka ba ne? To yanzu ɓarnan da yake cikin badalan, in ba a hankali, ya fi muni akan wanda yake Sabon Garin. To saboda haka abubuwa fa suna faɗi fa, suna lalacewa. Eh, ɓarnan da ake yi, ba zan iya bayanin wasu abubuwa ba, amma ɓarnan ya ƙazanta. Gidaje an cakuɗa ɗan wan mama, ɗan ƙani da ɗan wa da ɗan yaya da ƴar yaya da ƴar ƙanwa da ƴar kaza, shikenan sun mai da gidan kaman gidan magajiya. Gida ɗaya ne, ƴaƴan family ɗaya, amma abubuwan da ake a cikin gida ɗaya ɗin in dare yayi, Allah Ubangiji ya kyauta, har da rana tsakiya ma. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah Ubangiji ya gyara mana. Da haka yan uwa, dole kowannen mu ya tashi ya bada gudunmuwansa wajen gyaruwan waɗannan abubuwa. Idan ba mu gyara su ba, sannan ga gefen shi kuma matsalan shaye-shaye cikin matasa, matsaloli ne guda biyu da suke tafiya hannu da hannu. Allah ya gyara mana har mu sami wani lokaci. Na ga da wasu masu son yin tambaya. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Na'am. Alaikum salam. Na fa ce bai inganta ba, kawai na ba da dai misali ne, amma a matsayin mai hisba yana da, a matsayin mai hisba, watan jagora wanda yake amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wajibi ne a kansa, yana da haƙƙi ya dakatar da masu barna, illa dai cikin hikima, cikin hikima, ba yanda zai sa su ƙara son barnan da nemo wata hanya da za su aikata ba, a'a, ta yanda zai sa su guji barnan in Allah ya yarda. A sosai, shine hisba din, al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Wani waliyi bawan Allah ya zo wucewa ta fadan sarki a zamaninsa, sai ya ga an yi wa sarki tulunan giya ƙanana, irin tulunan nan an sa su da yawa wajen guda 100, an shanya su suna bushewa. Kawai sai ya sami sanda ya je ya tarafke su. Kai, tulunan sarkin ya tarafkewa, sai da ya zo na ƙarshe sai ya daina, ya bar shi ya tafi. Sarki aka je aka faɗa wa sarki, sarki ya sa aka kamo shi, aka zo da shi. Wa ya sa ka wannan kaza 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 kaza, za a ɗauki mataki. Sai sarki ya ce mashi, wa ya sa ka? Sai ya ce, ni ba naɗa ka hisba ne? Ya ce, a sarkin sarakuna ne ya naɗa ni, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ce to, ce to naji. Sai ya ce, to me yasa ka fasa 99 ka bar na 100? Ya ce, ina ta fasawa ne ina jin cewan umarnin Allah nake bi. Na ɗaga zan fasa na 100, sai raina ya faɗo min cewa wai yanzu fa tulun sarki ne nake fasawa dan na isa. Sai na ji na sami shirkun niyya, wata niyya ta shigo cikin niyyata. Saboda haka sai na fasa, na koma na shagala da kaina in gyara zuciyata. Akwai darasi a ciki ko bai inganta ba? Na alaikum salam. Sai ka zama na ƙarshe kenan. Na. Sai ka ɗaga murya.
Akwai lokacin da na samu kaina wani wuri inda wasu za su yi ƙablu, wasu kuma ba za su yi ƙablu, za su yi sallah. Ina so a ƙara mun bayani.
Kai ƙabdin zuciyanka daga nufan wani Allah. Ka hana zuciyanka nufan wani Allah shine muhimmi. Ka saki hannunka, ka kama hannunka, wannan dai hai'a ne. Amma ni kama hannu nake yi. Amma wannan ba muhimmi bane. Kar ka bar zuciyan wani Allah ya faɗo mata cikin sallar. Shine abin da ake nufi. Ka gane? Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.